بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 18 a kalandar musulunci, watan Jumadal Ula, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam shekara 1445, wanda ya yi daidai da 2 ga watan 12 miladiya 2023. Wannan shine darasinmu na uku a cikin littafinmu mai suna Adabun Nufus na al-Imam al-Hafiz Abubakar Muhammad bin al-Husayn bin Abdullahi, wanda aka fi sani da al-Ajurri, wanda muke gabatarwa daga masallacin Umar bin al-Khattab da ke nan unguwan Sarki Amina, jihar Niger. Yau za mu tashi sun ma'alamu, haka ne? Sun ma'alamu rahimakumullah annan nafsa idza rakibat ma tahwa mimma qad nuhiyat anhu fa innaha ستلوم صاحبها يوم القيامة، تقول: لم فعلت؟ لم قصرت؟ لم بلغتني ما أحب وقد علمت أن فيه عطبي؟ Malin ya ci gaba da cewa sun ma'alamu, sannan ya ku ‘yan uwa masu albarka ku sani, rahimakumullah, Allah ya muku rahama, annan nafsa idza rakibat ma ta hawa, ɗabi'ar rai da ke cikin ɗan adam, ɗabi'ar ta idza rakibat ma ta hawa, duk sanda ta hau abin da take so, duk sanda ta aikata abin da take so, abin da ta ƙawata wa kanta, mimma qad nuhiyat anhu, daga abin da aka hane ta yi, abin da Allah ya hana a yi, abin da manzon Allah ya tsawa a kai. Idan rai ta rinjayi mai jikin da take rayuwa a jiki ta aikata abin da take so, to ka sani fa innaha satalumu sahibaha yawm alqiyama. Idan Allah ya kai mu ranar tashin alkiyama, abin da zai faru, satalumu sahibaha, za ta koma tana zargin mai ita. Ai ita ba ta da kafa, ba ta da hannu, ba ta magana, illa iyaka ita ce controller. Don haka idan ta ƙawata maka abin da take so kuma ka biye mata, ka aikata abin da aka hana ka aikatawa, to fa ka sani abin da zai faru shine za a koma zargin juna. Ta kulu, za ta ce da kai a gaban Allah, lima fa'alt, me yasa ka aikata? Lima qasart, me yasa ka yi kiwa? In aikin alkhairi ne ko wani ibada ne wadda ka ja baya ka ƙi. Lima balaghtani ma uhib, za ta dinga cewa mai ita, me yasa ka kai ni zuwa ga abin da nake so? Me yasa baka saba mun ba? Me yasa ka sha giya? Me yasa ka yi kisan kai? Me yasa ka yi zina? Me yasa ka yi ƙarya? Me yasa ka yi kaza? Me yasa za ka yi mana haka? Wa qad alimta anna fihi atabi, bayan ka san wannan abin da ka aikata hallaka ta ce, hallaka ce tsantsa. To wannan shine ɗabi'ar rai. Shi yasa malam a ƙasa shi alam tasma'u rahimakumullah, Allah ya muku rahama, ku ji ila qaulillahi azza wa jal, ba ku ji abin da Allah ya ce ba, la uqsimu Bi yawmil qiyamah wala uqsimu bin nafsil lawwama. Allah ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama, ina rantsuwa da ranar tashin alkiyama. Sai kuma ya ce wala uqsimu bin nafsil lawwama, kuma ina rantsuwa da rai mai yawan zargin kanta, mai yawan zargin mai ita. Ɗabi'ar rai a jikin mumini tana da yawan zargi, haka ma tana da zargi a jikin mutumin banza. Idan kai mumini ne, duk lokacin da baka yi aikin alkhairi ba, sai kuma ta dawo tana cewa me yasa ka ƙi yin nafila? Me yasa ka ƙi yin azumi? Me yasa ka ƙi yin sadaka? Me yasa ka ƙi ba da zakka? Me yasa ka ƙi sada zumunci? Me yasa, me yasa, me yasa? Zuciyar mumini ta dinga mai wannan waswasin da wannan kai koman, saboda idan yana da rabo to hakan sai ta sa ya dawo ya shiga taitayinsa, alkhairin da baya yi sai ya dawo yana yi. To haka idan ta kai mutum ga aikin banza, sai mutum ya aikata za ta dawo kuma tana zai. Me yasa ka yi zina? Me yasa ka yi ashariya? Me yasa ka sha giya? Me yasa ka ki zuwa sallah? Ai kana da daman ka ce, tana magana da kai. To wannan ita ce ɗabi'ar rai, zargin mai ita. Wato ina so ku gane, ita ɗabi'ar rai kamar injin niƙa ne. Yanzu idan injin niƙa aka zuba mata masara ko gero ko shinkafa ko tumatir, haka za ta markaɗa shi ta bi ta kan shi, ko ba haka ba? To haka idan aka ɗebo kwalaba, aka ɗebo tsakonkwami, aka zuba a injin niƙa, me zai faru? Haka za ta niƙa shi. Kenan ita ɗabi'arta takarda ce faraƙal, abin da aka liƙa mata da shi take tasirantuwa. Shi yasa dole ka koyi wa kanka tarbiyya. Shi yasa ake so kullum mutum ya zama yana ƙoƙarin munafasa, yana ƙoƙarin tsere a wajen aikin lahira ba duniya ba. Wane ya siya fili ya gina plaza, sai me? Ya canza mota, sai me? Ya canza kaza, sai me? A'a, ya kamata ne baka azumin Litinin da Alhamis, me yasa? Baka karatun Qur'ani, wane ya fi ka karatun Qur'ani? Ka yi ƙoƙari ka tarbiyyantar da ranka wajen karatun Qur'ani. Ina fata kun fahimta. Don haka kullum idan ka yi programming ɗin ranka, Allah ya taimake ka a kanta, sai ka ga tana biyuwa zuwa ga yadda ka tsara ta. Malin sai ya ce fal wajib, saboda haka ya zama wajibi alaman sami'a hadha min Allah azza wa jal, duk wanda ya ji wannan magana da Allah ya yi game da rai mai yawan zargi, to an yahzara min nafsihi ashadda hazran, to fa wallahi kai kaffa kaffa, kai taka tsantsan, kai tsantsan da tsantsani, min nafsihi daga ranka da ke jikinka, ashaddu hazaran, da mafi wato tsananin taka tsantsan da kiyayewa, min aduwwin yuridu qatla, fiye ma da abokin gaban da yake so ya kashe ka, kayi kaffa kaffa, aw akhdhi mali, ko ma fiye da abokin gaba da yake so ya ƙwace maka dukiya, kamar dan fashi da makami, aw intihaka irdi, ko wanda ya zo yake so ya keta maka mutuncinka, yake so ya barar maka da mutuncinka, to ka fi kaffa kaffa da ranka fiye da barawo, fiye da ɗan bindiga, fiye da wani mara kunya.
Malin ya ce fa in qala qa'il, wani mai magana ai kuma zai iya cewa lima alzamtani hadha alhazra min an-nafs? Akramaka Allah, lima alzamtani, me yasa ka wajabta min, me yasa ka tilasta min hadha alhazr, wannan taka tsantsan, minan nafsi, game da raina kake cewa in yi kaffa kaffa da ita, hatta ja'altahu ashadda halan min aduwi, har ka me da raina ma shine mafi tsananin abokin gabana fiye da maƙiyina. Wa qadi tabayyanat adawatuhu, wanda ai shi abokin gabana gabarsa ta bayyana, wanda baya son ka ai ka sani, wanda yake ƙoƙarin cin mutuncin ka ka sani, wanda yake ƙoƙarin tare kai ƙwace duke ka, in kaga dan fashi ko ƴan kwanta kwanta a hanya daga nesa ba juyawa ake ba, ai ba a karasawa. To ai maki a bayyane yake, me yasa malam zaka lazumta min irin wannan tsantseni? Qila lahu, malam ya ce so sai a ce da kai, inna aduwwaka alladhi yuridu qatlak, ai shi abokin gabanka da yake nufin ya kashe ka, aw akhadha malik, ko shi wannan da yake son ƙwace maka dukiyarka, aw intihaka irdik, ko shi wannan da yake ƙoƙarin keta maka mutuncinka, in zafara mink, in ya samu nasara a kanka, ko ya kashe ka, ko ya sace maka dukiya, ko ya taba maka mutunci, bima yu'ammiluhu min, daga abin da yake buri daga gare ka ne ga ya cuta maka, in yayi nasara to ai baka yi asara ba. Fa inna Allah azza wa jal, ai Allah mai girma da ɗaukaka, yukaffiru anka bihi sayyi'at, a dalilin wannan bala'in, a dalilin wannan jarabawan, shi kuma Allah zai maka tagomashi ta hanyar kankare maka zunubinka. Ya ƙwace maka dukiya, dama akwai wani katon zunubi Allah ya aje, a dalilin bakin cikin da zaka shiga sai Allah ya karyar da wannan bakin cikin. Ko akwai wani zunubi, a dalilin wannan jarabta da aka samu na 'yan fashi sun tare dukiyarka sun ƙwace, ko ka ɗauko mota an ƙwace, ko an shiga gidanka an yi maka fashi da makami, sai Allah ya kankare maka zunubinka da wannan musibar. Wa yarfa'u laka bihi darajat, kuma ma har ya ɗaukaka maka darajojinka a wurinsa, ya ɗaukaka maka matsayinka a cikin aljanna. Yace to amma walaysa nafsu kazalik, ita rai kuma ba haka ba ne, ranka ba haka ba ne. Li'anna nafsa, domin ita rai, in zafarat minka bima tahawa, in hatta yi nasarar samun ka game da abin da ita take so ta aikata game da kai na barna, in har rai Allah ya ba ta nasara ta ci nasara a kanka, mimma qad nuhiyat anhu, ta sa ka aikata abin da an hana ta aikatawa, to kana fihi halakatuka fi dunya wal akhirah, to ban ba sa'a ba hallakar ka kenan tun a nan duniya da lahira. Mutum nawa ne ya bi son zuciyarsa kuma daga ƙarshe bai iya dawowa ba? Mutum nawa ne? Mutum nawa ne ya lalace? Mutum nawa ne wanda da ba a san shi da ƙarya ba, saboda yana son abun duniya ya zama maƙaryaci, ya zama mayaudari, ya zama maha'inci a cikin al'umma? Ai wannan aikin rai ita take ƙawata maka, take nuna maka dabarbaru. To in ka biye mata, wallahi tallahi hallaka ka za ta yi tun a nan duniya da lahira. Yace amma fi duniya falfadhiha, abinda za ta yi maka a nan duniya shine kunyatarwa. Kunyatarwa. Mutum ne kana ganin shi da mutunci, ka gan shi ya fito daga gidan karuwai, ko ka gan shi ya riƙe hannun wata karuwa, waye zuga shi yayi ransa, sai ka ji kawai ya sauka a zuciyarka. Mutum ne baka san shi da ƙarya ba, Sai ka kama shi yana sharara ƙarya, ka san ƙarya ike yi, shi ma ya san ƙarya ike, kuma ya san kai ma ka san ƙarya ike. To kaga shi kenan zai kunyata, asirinsa zai tunu. Sannan ma'a shiddatil uquba, sannan ba ya sa ba tare da tsananin uquba. Idan ana ɗabbaka shari'a yayi sata, yanzu za a yanke hannunsa. Idan ana ɗabbaka shari'a yayi zina, bai yi aure ba, yanzu za a zo da shi gaban kotu a yi bulale shi, kowa na kallo. In ya taɓa aure, za a zo a jefe shi da duwatsu, ya ja wa iyalinsa da ‘ya'yayensa abin tozarci, abin ashatin a nan duniya. Wannan na duniya kenan. Sannan wasu ilmanzila inda Allah azza wa jal, da kuma mummunan matsayi da makoma a wurin Allah, ma'asu ilmunkalab fil akhirah, da kuma mummunan makoma a ranar tashin alkiyama in ya je ma Allah da shirka ko ya je wa Allah da ayyukan sabo wanda bai tuba ba. To kaga lallai galibin matsaloli da zaka ga al'umma a ciki a yau, galibi bin san rai ne. Dama ai galibi abin da ike kawo san rai na farko san kai. Yawa ɗan adam yana da babakere da haɗama, baya ƙoshi. In ba zuciya tana da tarbiyya ta imani da sanin makomanta da ma sanin matsayin duniyar da kake rayuwa ba, ɗan adam yana da babakere. Yanzu ka ɗauki misali wani abin da yake faruwa a cikin ƙasar nan, wanda wasu ku sun sani, wasu ku ba su sani ba. Jiya na yi ishara akan mimbari. Yanzu a jihohin Sokoto da Kebbi da Zamfara, ina jin ma har da Katsina, akwai wani vaccine da aka kawo wai rigakafin kansa. Wa'annan jami'an lafiya suka yi wannan magana, har ɗaya daga cikinsu take cewa wallahi za ta fito ta yi bidiyo, kullama ta fanjama fanjam. Sarakunanmu sun sani, gwamnoninmu sun sani. Wadda asalin wannan vaccine din ana yi wa mace ne wadda ta zamanto tana mu'amala da ɗa namiji. Amma abin mamaki ba su za a yi wa ba, waɗanda za a yi wa wannan vaccine ɗin 'yan shekara 9 ne zuwa 16. Su waɗanda suka ƙosa masu aure ba ta su ake ba. Wadda bincike ya nuna wannan abin ba maganin kansa ba ne, ƙarya ne, wani makirci ne na Yahudawa. Saboda mu mutanenmu ba sa ƙoshi da kuɗi. Manyanmu sun fi kowa kuɗi, amma kuma sun fi kowa talauci na son kuɗi. Me yake da wannan? Ananiya. Sannan abu na biyu, gaggawa. Gaggawa. Yanzu ko da irin talaucin da muke ciki a yanzu, ayin ka kalla za ga ba talauci ba ne min indin lahi, tunda Allah ya ba mu komai a ƙasa, ya ba mu dukiyar, to amma me yasa muke talauci? Mutum ɗaya zai kwashi kuɗin da ya fi ƙarfinsa da shi da ‘ya'yansa da jikokinsa da jikokin jikokin jikokinsa shi kaɗai. Wanda kuma inda zai yi haƙuri, wannan dukiyar da ya kwasa ta hanyar haramun, wallahi lokaci in yayi, wallahi zai zo mai ta halattacciyar hanya. Da haka ɗabi'ar rai shine ta ziga ka, ta ziga ka, ta ingiza ka har mutum ya je ya shiga mahallaka da magarkama. Allah ya kare. Da haka malam sai ya ce fal'aqil, Saboda haka mutum mai hankali, yarhamukumullah, yalzam nafsahu alhazara, to yayi ƙoƙarin tilasta wa kansa taka tsantsan, yayi ƙoƙarin tilasta wa kansa tsantseni, wal jihada la, yayi ƙoƙarin yaƙantan kansa da kansa, ashaddu min mujahadatil aqrani, fiye ma da yadda zai yi yaƙi, fiye da yadda zai yi faɗa da al'aqran, abokanansa, mimman yuridu malahu wa nafsahu, irin wanda suka zo suke ƙoƙarin ƙwace masa dukiyarsa ko suke ƙoƙarin raba shi da rayuwarsa. To ka yaƙi ranka fiye ma da yadda za ka yaƙi ɓarawan da ya zo kwashe maka dukiya. Fajahidha inda riba wal ghadab, daga ka yaƙi ranka a halin yarda da halin fushi. Allahu akbar. Yanzu akwai mutumin da ya san sirrinka, kuna rayuwa tare, ba ka ɓoye masa komai. Ran da duk shaidan ya haɗa ku faɗa, sai kuma ya zauna yana tona maka asiri. Wannan ba mutum ba ne, wannan ba mutumin kirki ba ne. Akwai mutumin da shi kuma saboda tsabaragen yarda da kai da amincewa da kai da yayi, kana yin abubuwan da ba su kamata ba, sai ya zame maka lauya ya kare barnar da kake. Wannan ba ɗabi'ar mumini ba ne. Ɗabi'ar mumini ka mu'amalci kowa akan tafarkin gaskiya. In kai daidai, daidai ne duk yadda muke da kai. In kai ba daidai ba, ka tsaya akan ba daidai kai ba. Abinda da yau ba su gane ba, faɗan gaskiya bai jawo ajali. Don ka faɗa ma wani gaskiya bai sa da shekara 5 ya rage ka mutu yanzu a yi mutuwa, wallahi ba zai yi. Faɗan gaskiya baya kuma jawo arziki, baya jinkirtar da arziki kai. Dan ka faɗi gaskiya wannan sai ya jawo maka talauci, ya ja maka ci baya a rayuwa. La, kamar yadda rashin faɗanta ba zai jinkirta maka a rayuwa ba, rashin faɗanta ba zai ja maka arziki ba, to haka kuma faɗanta ba zai gaggauto mutuwa da rashin arziki ba. Da haka dole mutum ya san kansa, ya yi mu'amala saboda Allah. Shi yasa malin ya ce kaza addabana nabiyuna sallallahu alaihi wa sallam fi ghairi hadith. Shi yasa kamar haka annabin mu yayi mana tarbiyya. Addabana nabiyuna. Yawa, irin haka manzon Allah ya tarbiyyantar da mu al'ummarsa fi ghairi hadith, ba ma a hadisi ɗaya ba. Bi qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda annabi ya ce al-mujahid man jahada nafsahu fi ta'ati Allah azza wa jalla. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mujahidi shine wanda ya yaƙi ransa wajen bin Allah. Rai da kake gani, ɗan uwa mai albarka, wallahi tana jin magana. Shi yasa wani lokaci ka dinga magana da ita. So da yawa mun fi karkatar da akalan yaƙin mu kan shedan, amma akwai shedanin ciki. Eh, akwai shedanin ciki, shine ranka. Yanzu sai lokacin sallah, ka ɗauki misali da asuba, wataƙila wani ya tashi ya yi ƙiyamun lai, sai gab da za a kira sallah sai ka fara jin kasala, sai ka fara jin wani bacci mai nauyi. Kuma inda za ka saba mata ka je ka yi sallar, in ka dawo ka kwanta sai baccin ya ki zuwa. To idan ka biye mata sai a sha da kai, a sha ka musulla. Wani lokaci za ka samu daman da za ka yi wani aikin alkhairi, Sai shaidan ya zo ya ta maka wasu wasi, ka kwashi kuɗi har kaza, ka kai makaranta, ko ka kai masallaci, ko ka kai gidan marayu, ko ka yi kaza, ka ai yayi yawa. Da ka yi niyan ba da 100,000, sai mai da kai 70,000. In ba sa ba sai mai da kai 50, in ba sa ba sai mai da kai 30. Kai in ba ka da rabo ma sai ya hana ka. In kana da ɗan rabon kenan, in an yi sa'a ka ba da 20,000 da cizon yatsa, kuma amfaninka ne. Saboda wallahi ‘yan uwa, sai mun tarbiyyantar da ranmu. Kullum in kana so ka more, duk abin da ka ji ranka na ƙawata maka na sharri, to maganinta shine ka saba mata, ka ki aikata wannan sharrin. Duk sanda aka zo aikin alkhairi ko ibada, ka ji kana jin kasala, ka ce sai mun je, alabashin ka je ka samu bango ka gina kai bacci, amma sai ka kai ta. Daman ba ta da kafa, ita za ta ƙawata maka ne ta yadda za ta sa maka kiwa. Ina fata kun fahimta. Yace akhbarana Muhammad, gashi zai kawo mana hadisi. Qala, ya ce haddathana Abubakar Ja'far bin Muhammad al-Firyabi قال حدثنا المسيب بن واضح قال حدثنا ابن المبارك عن حيوة بن شريح عن أبي هاني الخولاني عن عمرو بن مالك عن فضالة بن عبيد قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: المجاهد من جاهد نفسه في الله عز وجل. المجاهد من جاهد نفسه في الله عز وجل. Mujahidi ma'ana mai ƙoƙari, mai jajircewa, mai tsayawa da ƙafafunsa a wajen ayyukan alkhairi, a wajen bin Allah, shine wanda ya yaƙi kansa da kansa, ya yaƙe ta, ya jata wajen yi wa Allah da'a. Wannan hadisi hadisi ne kamar yadda suka ce hasanun sahihun. Sannan sai malai ka mana kuma hadisi na biyu, ya ce akhbarana Muhammad ibn al-Husayn wa hadathana Abu Muhammad Yahya ibn Muhammad ibn Sa'id حدثنا الحسين بن الحسن المروزي أنبأنا ابن المبارك حدثنا الليث بن سعد حدثني أبو هاني الخولاني عن عمرو بن مالك الجنبي حدثني فضالة بن عبيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع. سوى النبي يا مدى أحج سنبن كوانا دي ya ce ala ukhbiraka bil mu'min, shin in ba ku labari wane ne mumini? Shin in faɗa muku kuna so ku san waye mumini? Sai annabi ce man ammanahu nasu ala amwali, shine wanda mutane suka amintar da shi akan dukiyarsu. Sun san in sun ba shi dukiya ba zai ci ba, sun san in an ba shi ajiya ba zai musanta ajiya ba, sun san in ana mu'amala da shi ba zai kawo tasgaro a cikin wannan mu'amalar ba. Mutane sun aminta, sun saki jiki da shi, ta yadda maza ce in dai suwani ne halas. To amma ka san annabi ya gaya mana a ƙarshen zamani za a zo ana neman mai amana a mutane a rasa. Eh, in mutum ya zo yana sallah, inda za a mai da sallan abinci ba ƙaramin daɗi za ka kwasa ba, amma a amana zero fanko. Irin rayuwar da ake kenan. Shi yasa ai ko yanzu da mu ɗin nan muke buɗe baki mu zagi 'yan siyasa, ai duk mu ɗin ne. Eh, kai ma baka samu dama ba ne. Kamar yadda Bahaushe ke cewa kowane gauta ja ne sai dai bai sha rana ba. Tas kuwa. Saboda ai ba a taɓa yin gwamna mala'ika ba.
Ko shugaban ƙasa mala'ika, ko ɗan majalisa mala'ika, ko kwamishina mala'ika, ko minista mala'ika. A'a, a cikin mu ne ya dinga hawa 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 har ya kai inda ya kai, ta yadda za a ɗauki amanar mutane a bashi ya ci. Kuma yadda za ka gane ai dukan mu ɗaya ne. Yanzu misali, mutumin da ya samu mukami, madadin aje a tsoratar da shi Allah, a gargaɗe shi game da amana da nauyin da ya hau kansa, dan Allah mai ake zuwa yi? Murna. Eh, murna. Eh, Allah ya sa ma a danshin kuwa ne. Eh, gaskiya a mu kan yanzu kan mun huta. Eh, mun huta. Ni kan wani ma ya ce ai kakata ta yanke saka. Eh, in dai kana kujerar nan har ka sauka, haji da umara ba za su yanke ba. Gida nake so, wa nake so, wa nake so. Amma fa dukiyar da aka bashi ya kula da ita na wani abu ne, ba na haji da umara ba. Da haka ba wani ba ne mumini, shine wanda ya zama mai amana, mutane suka amintar da shi akan dukiyoyinsu. Sai ya ce wal muslimu man salima nasu min lisanihi. Waye musulmi? Wanda mutane suka kuɓuta daga bakinsa, baya zagi, baya cin mutunci, baya faɗa musu baƙar magana. Allah sarki, Allah ka yafe mana. Kai ka kalli wannan abu, mu yanzu haka muke? Ba haka muke ba. Za ka gama galibin baƙaƙen magana ba arna muke faɗawa ba, ‘yan uwanmu musulmai muke faɗawa. Kai ba a musulmai ba, masu daraja da ƙima a cikin al'umma su ne malamai. Yanzu shi ya fi komai sauƙi wani ƙazami gaja ya fito ya yi wa malamin addini tatas, ko wata da ta bar gidan iyayenta ta zama 'yar duniya, ta zama 'yar rawa, ta zama 'yar gala, ta zama 'yar fim, ta fito ta yi wa malamin addini kaca-kaca. Kuma ku 'yan gayu a ba a yi talaki, ba mai mata wa'azi, ba wanda zai fito ya mata kaca-kaca. Shi sa al'ummar mu muna da matsala, kuma musamman mu al'ummar Hausa Fulani, musamman mu al'ummar arewacin ƙasar nan, ba mu da jagoranci guda ɗaya. Duk mutuncin malami bai isa ya fito ya ce al'umma kar ku yi ba, wani bai zage shi ba, wani bai ce kuɗi aka ba shi ba, wani bai ce malam ya ja kaya, ko kuma a ce akwai wani sarki cikin sarakunan musulmi mai adalci, mai mutunci, mai sanin ya kamata, mai tsoron Allah, wanda zai fito ya ce a matsayina na shugabanku ya ku musulmai, daga yau kar wani musulmi ya ƙara kaza. Wallahi ba za mu saurare shi. Shi sa rayuwa ce kawai ake ta fauza, rayuwa ce ake ta faganniya. So tunda ba jagoranci ingantacce, dole mu wahala, ba za mu gani da kyau ba. To musulmi shine wanda baya cutar da mutane da bakinsa. Sai ce wal Mujahid, shi ko Mujahid man jahada nafsahu fi ta'ati Allah azza wa jal, shine wanda duk yayi ƙoƙari da ransa, ya tilasta wa ransa wajen bin Allah. Duk abin da Allah baya so yana ƙoƙarin kiyayewa, yana kiyaye idansa, yana kiyaye kunnensa, yana kiyaye harshensa, yana kiyaye gabafunsa, yana kiyaye kafafunsa, yana kiyaye abin da yake sawa a cikin cikinsa, yana kiyaye haƙoƙi na zamantakewa tsakaninsa da iyali ne, tsakaninsa da makwabta ne, a tsakaninsa da abokin kasuwancinsa ne, da dai sauransu. Babu 100%. In dai kai ɗan adam ne za ka rayu, dole za a samu ‘yan kurakurai can da can a matsayinka na mutum. Amma abin da ake so shine ka kwatanta. In kana kwatantawa sai Allah Maɗaukakin sarki ya taimake ka. Shi sa ɗan adam akwai mala'ika da aljani da Allah ya wakilta su tare da kai.
Shi wannan mala'ikan kullum zai tsirsa maka wani abu na alkhairi a ranka, sai dai ka ki. Kamar yadda shi wannan shaidan zai tsirsa maka wani tunanin sharri a ranka, sai dai ka ki. Ina fata kun fahimta. Shi yasa suke cewa to wai da shaidan da rai wane ne mafi zama babban abokin gaba? Kai idan aka barka kaiwa zaka ce? Rai. Akwai wanda ya goyi bayansa a kai? Shaidan ake cewa. Ni ma shaidan din nake cewa. Ni ma ba wala shaidan din nake cewa. Ka san me yasa? Shi shaidan gaba ɗayansa sharri, gaba ɗayansa sharri. Rai ba. A to in ka ce gaba ɗayansa sharri, me kake a masallaci yanzu? Ina fata kun fahimta. Dan haka ai Allah madaukakin sarki cewa yayi inna shaytana lakum aduwwa, sai ce me? Fattakhiruhu aduwwa innama yaɗu hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shaytan lallai tabbas makiyinku ne, kuma ku riƙe shi babban abokin gaban ku. Kuma a gurare da yawa Allah ya nuna mana shaytan maki ne, maki ma a bayyane. To ita rai tana ɗaya daga cikin rundunan shaiɗan ne da yake amfani da ita, yake ɗarsa mata sharri. So idan ya ɗarsa mata sharri, wani lokaci tana bi, wani lokaci ba sai ta kangare in ta sami gamdagatar daga Allah subhanahu wata'ala. Ina fata kun bayyanta. Sai ya ce wal muhajir man hajara dhunuba wal khataya. Ba wani ba ne muhajiri mai ƙaura. Wane ne mai ƙaura? Man hajara dhunub, wanda ya ƙaurace wa zunubi, wal khataya da kurakurai. Wannan shi ake kira muhajiri, shi ake kira mai ƙaura. Amma misali yanzu wai ka ce wai kai baka son cakuduwa da mutane saboda mutane sun lalace. To in ba sa'a ba inda zaka je a can zaka lalace, a can zaka lalace. Ai galibi kamar yadda annabi ce inna ma ya'kulu dhi'bu alqasiya, kullum kura in ta tashi kawo wa tumaki farmaki, na ina take kama? Na baya. Na baya, dan baya. To in ka fita daga jama'a, to galibi kai ne zaka fara zama loman fari, saboda tsakanin rai da shedan akwai alaka. So wani lokaci zaka koma gefe, shedan sai ya zo ya yi controlling ɗinta. Yanzu ka ɗauki misali, ba da hannunmu muke siyan data mu zuba a wayoyinmu, ba karatu muke saurara ba, wani kawai dan ya ji waƙa, wani kawai dan ya kalli fina-finai, wani kawai dan ya yi sharri. To wannan ko baka fito titi ka zauna a majalisa ka yi da mutane, ka ci naman mutane, ka yi kaza, kai Malam Umar waƙa neman zaman lafiya. A ga Malam Umar da ƙarfin tsayawai mu dakata. A babu damuwa, ai mun kai gaba, mun kai gaba, babu damuwa. So in uwa insha Allah za mu tsaya a nan gurin bi iznihi ta'ala. Kuma idan Allah ya kai mu ranar Talata muna da program a Radio Prestige ƙarfe 5 zuwa 6, wadda zan je in gabatar a filin marayu. To insha Allah ta'ala wanda yake da lokaci sai ya saurara, kaji guzirin, kaji me za a faɗa insha Allah. Sannan abu na biyu, ‘yan uwa masu albarka, kullum mu yi ƙoƙari mu zama masu ƙoƙarin gyara, duk da dai mutane ba yadda za ka yi da su. Kuma galibi waɗanda suke yin abin da suka ga dama za ka ga ba su da alaƙa da wurin da ake karantar da addini, ba su da alaƙa. Yana da kyau masu yin sahu a waje in suka zo masallaci su dinga leƙawa, sai in masallaci ya cika sannan sai a yi sahu a waje.
Amma masallaci bai cika ba, an ɗau sahu a waje. Sannan kuma yana da mahimmanci mu lura yadda sahun ya tafi ya tafi. To yana da kyau in za mu yi sahu mu dinga ƙoƙarin mu je daga gaba, amma sai ga mutane sun zo baya, kuma ga tabarman nan ba kowa, can ba ba kowa, babu hikima. Ai tsayawa a sahu na gaba-gaba matsayi ne na musamman a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To amma za ka ga galibin masu wayannan ababe ba su da alaƙa da maganan sauraron inda ake karanta addini. Wato ‘yan uwa, abin da nake ji mana tsoro, musamman lamarin sallah. Imama Abu Huraira radiyallahu ta'ala an ya rawaito wani hadisi da ko mawqufi ko marfu'i, na manta hadisi, cewa mutum zai yi sallah shekara 60 in ba sa'a ba Allah bai taba karɓa ba. Ina so ku lura, sallah fa da kake ganin ta, jera ta ake yadda ka san ana jera block, haka ya kamata a yi sallah. Kar a zo a yi wata raka'a ko a yi wani ruku'u ya zamanto wannan ruku'un ya fi wancan gajarci. A'a, ya kamata ya tafi siriyali, haka ake sallah. Kuma yana da kyau ƴan uwa musulmi mu gane, mu da muka ce Ahlus sunna, Ahlus sunna kullun yana ƙoƙarin sanya maganan Allah da sunnar Annabi akan zuciyarsa da idansa. Yana karkata inda suka karkata, ba ruwan shi da ya masa daɗi bai masa daɗi ba, ya dace da inda yake so bai dace ba, ya tabbata Allah ne ya ce to haka zai. Har yanzu ba za mu gushe muna gaya wa mutane ba, muna fada matsala a sallolinmu, muna fada matsala a sallolinmu. Inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi. Kai tambayar da zaka yi wa kanka, saurin me kake yi? Tun da kai yadda ka zo sallah, to ka yi haƙuri ka bi yadda ake sallah mana. Ya kai Abdullah, yanzu duk tsaye wanda kuka yi liman yake karatu, sai da ya ce Allahu akbar zai tafi rukuyi, kake sauri ka bi shi, ka je ina? Kai haƙuri ka tsaya. Yana da kyau mu sani ba daga liman ya ce Allahu akbar ba ne zaka busa, zaka tsaya cak sai ya gama ruku'unsa. Yanzu yanzu ya yi ruku'u, gashi a ruku'u, sannan kai baka busa. Haka ɗagawa, haka tafiya sujada, haka ɗagawa. To yan uwa, yana da kyau mu tsaya mu inganta wannan ibada. Ibadar sallah ita ce wato channel wanda ke haɗa bawa da Ubangiji kai tsaye. In kana so ka je wurin Allah kai tsaye, ba tafinta ba gargada, shiga sallah. So dan Allah mu yi ƙoƙari ɗan uwa mu gyara, mu daina gaggawa a sallah. Kana da buƙatoci, kana da damuwa a rayuwa, to ka zo inda za a yaye maka damuwa, kuma kana Allah Allah a gama ka fita, to ka je ina? Kuma ina gaya maka, dukkan sallah ba ta wuce minti 8, minti 10, dukkan sallah. Sauran awannin fa kaf naka ne. Yanzu idan aka yi sallar isha'i, kai da sake yin sallah na wajibi sai 5:30, kai lissafi awanni nawa yanzu aka farka a cikin dare. In kai sallar asubahi, awanni nawa aka baka har zuwa azhar? To amma minti 10 ko 15 da za ka natsu ka bauta wa Allah, zuciyarka ko in ce ranka da shedaninka sun usura maka, sun sa maka wuta, suna kana Allah Allah ka fita, kana Allah Allah ka tashi. So ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu daidaita wayannan ababe. Manzo Allah ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fala takhtalifu alayhi. Kar ku saba masa, kar ka saba wa liman. Babu tambaya. Yawa, babu tambaya. Babu tambaya. Tunda nace babu tambaya, ka bar shi babu tambaya. Yawa, abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Ku ya kuri, ina da bako ne da ne alkawari da shi kafin 8. Yanzu na buɗe maka wannan ƙofar, sai kuma ka kai ni wani wuri. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.